Bayan kun sha labaran duniya, za mu kawo muku shirin Tubalin Tsaro na Hassan Maina Kaina, wanda a yau shirin zai mai da hankali ne akan bayanan ma'aikatan sojin Najeriya wadda ke cewa taɓarɓarewar tsaro a yankin Sahel kai tsaye ne yake shafan tsaron Najeriya. To amma kafin nan, ga Sarfilu da labaran duniya.
To jama'a, salamu alaikum, da fatan mun sake samun ku lafiya. Ga labaran duniya. Ma'aikatar tsaron cikin gida ta Amurka da hukumar FBI suna gargaɗin hukumomin tsaro na tarayya da na jihohi da na ƙananan hukumomi da su yi taka tsantsan game da yiwuwar sake samun waɗanda za su yi yunƙurin kai hari irin wanda ya fara a jajiberin sabuwar shekara a New Orleans, wanda ya kashe mutane akalla 14. A cikin wata sanarwa ta sirri ta haɗin gwiwa da aka fitar yau Juma'a, hukumomin tarayya sun gargaɗi hukumomin ƙasar 18,000 da ke tabbatar da doka da oda da saka ido kan yiwuwar sake samun harin ko kuma samun wasu harin daga ƙwarin gwiwar da hararen afkawa da manyan motoci cikin dandazon jama'a suka haifar. Sanarwar ta ce irin waɗannan hare-haren za su iya zama abin sha'awa ga masu son kai hari idan aka yi la'akari da sauƙin siyan motoci da kuma ƙarancin fasahar da ake buƙata don kai harin. Kakakin Majalisar Wakilan Amurka Mike Johnson zai ci gaba da zama kakakin majalisar a zagaye na farko na zaɓen yau Juma'a, yayin da Majalisar Dokokin Amurka ta 119 ta fara zama. Johnson ya lashe ƙuri'u 218 wanda ya isa ya ci gaba da aikinsa. Majalisun wakilai da na dattawa sun shiga sabon zama yayin da 'yan jam'iyyar Republican ke karɓar rinjaye daga 'yan Democrat, kuma Sanata Mitch McConnell ya fice daga shugabancin jam'iyyar a karan farko cikin shekaru 18. Tun aka zaɓi Sanata John Thune na jam'iyyar Republican domin ya jagoranci majalisar dattawa a matsayin shugaban masu rinjaye. 'Yan jam'iyyar Republican na majalisar dattijai za su riƙe da rinjaye da kujeru 53 da 47 da ke ƙasa da ƙuri'u 60 da ake buƙata don ciyar da mafi yawan dokoki gaba. Labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. 'Yan tawayen M23 da ke samun goyon bayan Rwanda sun koma kusa da wani gari yau Juma'a zuwa wani muhimmin gari a gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, inda suka kusa ƙwace wani yanki da ke kusa, kamar yadda majiyoyi suka shaidawa AFP. Ƙungiyar 'yan tawayen M23, wacce ke samun goyon bayan makwabciyarta Rwanda da sojojinta, sun ƙwace yankuna da dama na gabashin DRC tun shekarar 2021, lamarin da ya raba dubban mutane da mahallansu tare da haddasa rikicin tsakanin bil'adama. An soke tattaunawar da Angola ta shiga tsakani da shugaban DRC Felix Tshisekedi da takwaransa na Rwanda Paul Kagame ba zato ba tsammani a tsakiyar watan Disamba, saboda rashin jituwar da aka samu kan sharɗan yarjejeniyar zaman lafiyan. Daga ƙarshe, yau Juma'a hukumomin Koriya ta Kudu sun dakatar da yunkurinsu na kama shugaban ƙasar Yoon Suk Yeol da aka tsige, biyo bayan takun saƙa na tsawon sa'o'i 6 tsakanin masu bincike da dogarawan tsaron shugaban ƙasa masu ra'ayin riƙau. A cikin wata sanarwa, tawagar masu binciken haɗin gwiwa da ke ƙoƙarin kama Yoon ta ce a zahiri ba zai yiwu ba a ci gaba da aiwatar da hukuncin da kotu ta amince da shi na kama shi bisa la'akari da juriya da amincin ma'aikatan da ke wurin. A wani samame da aka yi da sanyin safiya a wata tawagar masu bincike da jami'an tsaro waɗanda suka samu goyon bayan 'yan sandan kwantar da tarzoma kusan 3,000 sun isa harabar gidan gwamnati na Yoon da ke tsakiyar birnin Seoul a zaman wani ɓangare na binciken tayar da ƙayar baya da kuma cin zarafi. Tawagar masu binciken ta samu damar wuce wani rukunin soji da ke gadin wajen harabar, a cewar ma'aikatan tsaron ƙasar Koriya ta Kudu. A cewar rahotannin kafafen yaɗa labarai, duk da haka hukumomi ba za su iya keta tsarin tsaron cikin gida da hukumar tsaron shugaban ƙasar ta bayar ba.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To madalla, ba da ɓata lokaci ba, yanzu ko bari mu koma ga Hassan Maina Kaina ya gabatar mana da shirinmu na gaba.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin na Tubalin Tsaro, wanda a yau za mu duba yadda rundunar tsaron Najeriya ta ce sukurkucewar tsaro a yankin Sahel na yin tasiri kai tsaye ga sha'anin tsaro a Najeriya. Domin jin cikakken shirin, sai a dakace mu. Toma Dalla. Hedikwatar rundunar tsaron Najeriya ta ce aika-aikar ta'addanci a yankin Sahel na yin tasiri kai tsaye ga sha'anin tsaro a Najeriya. A saboda haka rundunar sojojin Najeriya za ta nemi haɗin kai daga ƙasashen makwabta don a gudu tare a tsira tare. Wannan na ƙunshi ne cikin wani taron manema labarai da daraktan sashen tattara bayanai akan irin arangamar da dakarun Najeriya ke yi, Manjo Janar Edward Buba, ya yi, inda ke cewa:
Terror activities in the Sahel region as well as in the West African region have direct consequences on the security situation in our nation.
Aikace-aikacen 'yan ta'adda a yankin Sahel da sauran sassan yammacin Afirka na da alaƙa ta kai tsaye da taɓarɓarewar tsaro a Najeriya. 'Yan ta'adda ba wai kawai sun addabi ƙasarmu ba ne, amma sun zama barazana ga duniya da ma ƙasashe. Saboda haka ya zama wajibi a gare mu a matsayinmu na sojoji, ba kawai za mu mai da hankali ne a matsalolin da ke addabar ba a cikin gida ba. A'a, za mu nemi haɗin kai daga ƙasashe da ƙungiyoyin ƙasashe na shiyoyi don tinkarar ƙalubalen 'yan ta'adda.
Against terrorists.
To amma wannan na zuwa ne a daidai lokacin da alaƙa ke ƙara kurkucewa tsakanin Najeriya da Nijar. Biyo bayan zarge-zargen da shugaban ƙasar Nijar ya yi cewar Najeriya na yi wa Nijar makarkashiya a sha'anin tsaron ƙasar ta. To shin Nijar ɗin za ta ba da haɗin kai kuwa? Abbas Mumini masanin tsaro ne a jamhuriyar Nijar.
Magana ita ce, kowa san da yake harkar tsaro ne, shi harkar ta'addanci bata san iyaka ba. Kenan bata san Sahel ba, bata san Najeriya, bata san Nijar ba. Tabbas ba ƙasar da ke iya ciwo kan rashin tsaro ita kaɗai. Yayin da kowa san arewacin Najeriya ya taɓarɓake, kuma lokacin taɓarɓaken arewacin Najeriya ya yi nasaba da an ragargaza da Libya, makaman Libya sun shigo yankin Sahel, Mali ya zamna, daga ya fito da Algeria ya zamna Mali, ake rarraba shi cikin sauran ƙasashen. Dole ne ana son a ci kan matsalar gaba ɗaya, dole sai an diba hanya guda. Akwai wasu ƙalubale, tun da mu muna zargin Najeriya da cewa suna alaka da sojawan Turai, musamman na Faransa. Niger tana da zuwa tuhuma da take ma Najeriya har kenan. Waɗannan ƙorafe-ƙorafen in akwai su, akwai matsala ta haɗa kan juna, haɗa kan sojawa, rundunar sojawa, ganin cewa an yaƙi ta'addanci. Dole ne sai an diba hanya guda, kamar yadda an sa wannan Force Mixte Multinationale, wadda Benin ma ta ba da haɗin gwiwanta tsakanin Niger, Cameroon, Chad da Nigeria, da yankin tafkin Chad. To in ana iya samu yadda wannan rundunar sojan ta yi abin a zo a gani, ta yi taka rawa musamman wurin durƙushe 'yan ta'adda, kamar in an haɗa da G5 Sahel kenan. In ana iya samun abu kamar haka wanda ya yi wannan ɗin ƙungiyar ɗin wadda za ta haɗa musamman ƙasar Najeriya da kuma ƙasashen yankin Sahel, tana yiwa G4 ne za a yi, 4 Sahel da Najeriya, amma sai an fahimtar da juna bisa ga ƙorafe-ƙorafen da Nijar ke yi zuwa ga Najeriya da cewa suna ba wa sojan Turai wuri, suna horon Lakurawa, ana kawo musu Nijar hari.
Ya za a yi su sojoji da ba sa siyasa a mai da siyasar nan share ɗaya domin tunkarar matsalar tsaro?
Abin da Nijar ba ta iya ganewa shine bayan juyin mulki, duka abin da ya faru tsakanin Nijar da Najeriya, sauran mutanen da an hudda musu ma rigar zama ɗan ƙasa Najeriya suke. Daga Najeriya ne suke wallafa labarurruka iri-iri, an kai sojan Nijar hari, an kashe kaza, an yi kaza, an yi kaza. To duk waɗannan abubuwan su ne ke ba wa Nijar damar cewa tabbas Najeriya har yanzu ba ta yi na'am da kamar in ce ikon Nijar ba. Kenan dai har yanzu Najeriya tana bayan tsohon ikon farar fulla, tunda an ba musamman da an ba su wuri. Wannan ƙorafe-ƙorafe in dai ba an samu an fidda su ba, kuma daga Najeriya ne, Najeriya ita ce za ta nuna Tabbas ita ce ta shirya, ta yi na'am da cewa
ta gwada da gaske take a haɗa kai a yaƙi ta'addanci.
Yawa, a yaƙi ta'addanci. In ba haka ɗin ba za a yi ban gani za a yi wannan sojan a nuna musu da cewa ana iya a haɗa kai wuri guda a yaƙi ta'addanci cikin wannan yankin, ba ma yankin Sahel ba kaɗai, har abin da ya sha Najeriya. Ai mu yau ya ɗauki matsayin Najeriya a haɗa ta da Nijar, sai mu ce mu Najeriya dole mu ita ce ke nema gare mu, saboda yanda Nijar ke kare kasanta da karamcin abubuwan da gare mu, karamcin soja, karamcin kayan yaƙi da Najeriya tana da hiye da nawa bisa ga Nijar. Kenan sai in ce dole ne kuka ne suke, saboda Nijar ta bar wannan Force Mixte Multinationale ta fita, ita kuma Chadi ita ma ta zo an yi wannan attack ɗin. Marshal Idriss Deby ya nuna rishin jin daɗin shi yanda ake tafiyar da ita wannan ƙungiyar. Ina ga Chadi ita ma
barazanar janye ƙasar shi daga
Ya yi barazanar janye. Kenan matsalar daga, ina cewa ina tsammanin daga Najeriya ta hutu.
To amma ga masanin tsaro a Najeriya kuwa, Dr. Kabiru Adamu da ke zama shugaban kamfanin tsaro na Beacon Intel, ya ce Najeriya da Nijar ba su da zaɓi illa su yi aiki tare domin a gudu tare a tsira tare.
Idan ka diba girman iyakar da ke tsakanin Najeriya da Nijar, kusan ba su da mahita dukansu biyu. Dole ne su shiga haɗaka don su gudu tare su tsira tare. Wannan shine ya sa magabata suka ƙulla yarjejeniyoyi iri-iri tsakanin ƙasashen biyu. Akwai na tafkin Chadi, akwai na tekun River Niger kenan, akwai dai gasunan gasunan, akwai Niger Nigeria Joint Development Commission, gasunan gasunan, akwai kafafe da yawa na haɗaka wanda ke tsakanin wannan ƙasashen. To a irin wannan lokaci inda za a ce rai ya ɓaci har ake kalamu waɗanda a tunaninmu kalamu ne wanda bai dace ba, tunda misali akwai kafa na diplomasiya inda aka amince in kana da matsala kana iya gabatarwa, to duk baka yi wannan ba, ka je ka yi amfani da wani hanyoyi na daban. To abin da ya kamata shine hankali ya rinjayi irin wannan zuciya, a zauna duba irin amfanin haɗin kai da ba rarrabuwan kawuna ba. Wayannan 'yan ta'adda da sauran barayi da muggan mutane wayanda ke tsakanin wayannan ƙasashen biyu da wayanda suke gittawa ta Sahel ɗin nan, ba farwarsu. In ƙasashen nan sun haɗa kai, ba su haɗa kai ba, za su ci gaba da abubuwan suke yi. To haɗin kan tsakanin ƙasashen shi zai taimaka a magance su.
Dr. Kabiru.